Menene ma'anar IP address? Me amfanin IP address? Tracking da IP address, yadda ake mai bambancin IPv4 da kuma IPv6.
Little mouse, 'cause I'm an albatross.
Amma dan uwa, kafin mu fara aiki, ina roƙon ka da ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kar a manta da danna mana alamar like saboda bidiyon ya yaɗarwa kowa da kowa, sannan kuma a yi mana comment idan ana da bukatan tambaya ko wani abu. Sannan yanzu to bari mu shiga. Akwai sanarwa kan cewa za mu yi live stream video wanda kowa zai yi tambayarsa, sannan a basa amsa a lokacin da ya yi tambayarsa kai tsaye. Za mu fara da ƙarfe 10 na dare ranar Asabar, ƙarfe 10:30 na dare ranar Asabar. Akwai tambayoyi da yawa kan IP address. To sabida haka IP address yana nufin IP, in ka ji IP yana nufin Internet Protocol ne. Me idan aka ce ma menene IP adireshi ne, kamar yarjejeniya ne tsakanin na'urarka da intanet, wayarka ko kwamfutarka. In wayarka ta tsaya da intanet, to haka na nufin IP ka samu damuwa. Namba ce wacce aka sanya ma kowace na'urar da aka haɗa ta da cibiyar sadarwa, kamar kwamfuta wanda ke amfani da IP don sadarwa. Yadda IP yake aiki. Duk wanda ya nutsu ya kalla hoton nan a yanzu zai fahimci cewa kwamfutoci ne wanda kowanne yana ɗauke da nashi IP address ɗin. To kowane kwamfuta yana ɗaukan specific IP address ne guda ɗaya. Bayan IP address da ya ɗauka, bai ƙara ɗaukan kowane IP address. Sannan kuma ga intanet ɗinsu, sannan ga inda yake kai intanet. To tsakanin kwamfutar ka da intanet shine IP address ɗinka. IP address ɗinka da shi ake gane kwamfutar ka. Sabida haka duk abin da za ka yi, kar ka damu da maganar location ko maganar wani abu. IP address ɗinka shine komai naka. Idan mutum yana da IP address ɗinka, kamar yana da komai naka. Sabida me? Internet ba sa gane kwamfutar ka su ce wannan kwamfutar wane ne, da IP address suke gane kwamfuta ko kuma in ce maka wayarka. Duk abin da yake haɗuwa da network ana ce mishi yana da IP address. Ko rediyo yana da nashi IP address ɗin, waya yana da IP address. A yanda ka kalla wannan kwamfutoci ne daga duk duniya sun haɗu akan server guda ɗaya. Bambancin IPv4 da kuma IPv6. IPv4 da kuma IPv6. Shi IPv4, idan ka kalla wannan shine example ɗin shi. Sannan kuma idan ka duba IPv6, kaga shi ya fi yin shi tsayi. Idan muka shiga cikin bidiyon zan nuna muku bambancin su, abun da ya bambanta su sosai da sosai, don suna da bambanci da yawa. Google IP address, IP4 address, sannan kuma da IP6 address. Shi IPv4 shi address ne wanda shi yana kan 32 bit, yayin da kuma shi IPv6 kuma yana kan 128 bit. Sannan kuma shi IPv4 shi hanya ce na adadi da adadi, alhali kuma shi wannan kuma hanya ce ta lambar baƙaƙe. Adadi da adadi ina nufin numeric, lambar baƙaƙe kuma ina nufin alphabetic. IPv4 an yi amfani da full stop ne aka raba su, which is aya ba. IPv6 kuma an yi amfani da colon ne, which is ruwa biyu aka yi amfani da su aka raba. Shi IPv4 shi yake zuwa a farko. Kula da IPv4, zaka ga 216.58.216.164, shi ne a example na IPv4. IPv6 kuma za ka kalla yana ɗaukan kafin a sa point zai ka kalla an ɗauka, ya ɗauka kaman guda huɗu, sannan abun da ya raba su da wani za ka kalla akwai kuma baƙaƙe a ciki, sannan kuma akwai nambobi a ciki. Sannan kuma shi idan ka kalla shi bai da point, yana amfani da ruwa biyu ne. Adireshin IP ɗin ana kiransa lambar IP da adireshin intanet. Za ka iya ce mishi adireshin intanet direct, saboda idan babu shi intanet da shi suke gane wayarka, intanet da shi suke gane komai da ya dangance ka. Za ka iya duba IP address ɗin wayarka da kuma IP address ɗin kwamfutarka. Idan kana tantama, ka gwada duba IP address ɗin wayarka, sannan sai ka ɗauki IP address ɗin wayanka ka gwada tracking ɗin shi. Zamu bidiyon mu na gaba zai kasance yadda za ka yi tracking ɗin location na mutum da IP address ɗin shi. Za mu baka yadda za ka yi tracking na mutum da IP address ɗin shi.
A duk abin da ya shafi ai Google, Google ba su amfani da komai illa IP address ɗinka. Google suna amfani da IP address ɗinka, sannan kuma duk wani website da ka sani a duniya, kafin ka shiga suna ɗauka, suna da access da IP address ɗinka. Abin da nake nufi a nan shine, kafin ka shiga website za a ɗauki IP address ɗinka. Idan da a ce kaman ana cika wani abu, kaman a ce yau ga Google AdMob, masu amfani da Google AdMob sun san idan sun yi Google AdMob, idan sun yi creating ɗin Google AdMob, ka san idan kana da account ɗinka akan wayar, to ko da ka karka yadda ka danna Google AdMob da kanka. Idan ka danna account, idan ka danna shi Google AdMob akan wayar da akwai account da ka taɓa ɗaura account ɗinka, to za su riga za su yi detecting na wayar da IP address ɗinka, sannan kuma sai su yi blocking ɗin account ɗinka. Kaman haka yana faruwa yauwa, kaman masu cika Inksme, kaga masu yin Inksme, wasu suna buɗe account biyu bayan an ce musu ana son guda ɗaya ne. Kai kana tunanin ka canja location ko ka canja ko ka yi amfani da nan, ka yi amfani da Facebook Lite nan, kuma ka yi amfani da normal Facebook, asalin version na Facebook, kana tunanin ba su sani ba. Sun sani, saboda IP ɗinka shine yake connecting da internet. Idan kuma babu IP, babu internet a wayarka. Za mu kawo muku yadda za ku dinga ɓoye IP address ɗinku, za ku canja IP address ɗinku, amma canja IP address yanzu ba ma shine mai muhimmanci ba. Idan ka canja IP address ɗinka, ka canja IP IPv4,
Still kuma IPv6 yana nan, MAC address ɗinka yana nan. MAC address dai an fi amfani da shi a local Wi-Fi ne, shine yake detection na shi ma zan yi bidiyo a kai. Kun ga Google sun san me suke yi tunda su suka yi Google fa. Kamfanin Android yana hannunsu ne, Microsoft kuma kamfanin Windows yana hannunsu ne. To ku idan kai tunanin ba za su san IP ka ba, akwai idan ka guje ma IP address, akwai kuma MAC address, kuma dole sun sani. Demo kana connecting na internet. Da farko idan ka zo za ka shiga server, akwai domain, sannan akwai kuma domain shine wanda za ku kalla .com kaza .com, url.com, ko kuma ka kalla url.ng, url.ng, url.xyz, url.org da dai sauransu irin makamantansu, su ne domain. Shi kuma za ka kalle shi kamar local server wanda ake amfani da shi, kamar alal misali idan kun san SQL, a SQL idan mutum yana zai yi running na SQL a browser shi, idan zai yi running na SQL a browser shi, mutum yana amfani da one asalin local IP, asalin local server ne, yana amfani da 127.0.0.1, shine asalin local server. Gaba ki ɗaya network na duniya yana under 127.0.0.1 ne. To kaga duk wanda kaga idan ka ce za ka yi, idan ka ce kai local server gashi yanda yake, ga asalin local server. To idan ka ce ka canja IP address ɗinka, kaga su sun riga da sun san idan ka zo za ka shiga domain, tsakanin domain da kuma local server akwai kaman sai sun yi communicating ne za su barka ka shiga. Sabida me? Za su tura maka tambaya a me yasa kake so ka shiga, me yasa kaza, me yasa kaza, kai waye? Ai internet zai ce ma website kaza yayi identifying ɗin kanshi. Idan website yayi identifying ɗin kanshi, sannan kai da ka zo shiga, zai ce ma wayar ka yayi identifying ɗin kanshi. Idan wayan ka zai identifying ɗin kanshi, ta zai identifying ɗin kanshi? Zai identifying ɗin kanshi ne da IP address ɗinka. Wannan shine bayani takaitacce akan IP address. Za mu kawo muku bidiyoyi nan gaba da yawa akan IP address. Sannan ni zan kawo muku yadda za ka yi amfani da internet ba tare da ka yi IP address ba. Mind you, muna koyar da wannan abu ne. Google ba sa so muna koyar da wannan abu, amma muna koyar da wannan abu ne saboda masu yin online business wanda suke amfani da irin websites ake biyan su, kar su yadda su buɗe account sama da ɗaya. Idan suka buɗe account sama da ɗaya, an san da zaman su, za a iya zo a yi musu wawanci lokaci ɗaya.
Kar ku manta da sanarwar mu akan cewa ranar Asabar ƙarfe 10:30 za mu fara live stream video, 9 ga watan Januwari shekara ta 2021. Inda za ka yi tambayar ka a comment, kowa na kuma za mu baka amsa a lokacin. Kar ku manta da danna min alamar ƙararrawa da kuma alamar liking, sannan kuma Ku min comment.